To yau za mu so ka gabatar da kanka.
To, sunana Nastura Ashir Sharif daga Gamayyar Ƙungiyoyin Arewacin Najeriya, shugaban kwamiti na amintattu kuma darakta a ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya, Northern Elders Forum.
To ko za ka yi mana bayani akan wannan ganawa da kuke da 'yan jarida yau?
To, abin da ya kawo wannan ganawa tamu da 'yan jarida shine halin da ƙasar nan ta shiga tsawon kwana 7 da ake zanga-zanga akan maganar rushe wani ɓangare na jami'an tsaron Najeriya na 'yan sanda da suke ake kira SARS, sakamakon wasu mutane da kudancin Najeriya da suke ganin cewar waɗannan 'yan sanda suna wuce gona da iri a wajen ayyukansu. To, mun duba abin ta fuskoki da yawa. Ko da waɗannan mutane suna da wasu abubuwa da suke yi na kurakurai, amma kuma a dai lokaci a kan lokaci kuma dai suna yin iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewar an sami tsaro a arewacin Najeriya, musamman a wajejen Maiduguri, Boko Haram da kuma wasu ɓangarori na arewa. Misali, ba kuma ta ba, akwai lokacin da 'yan Boko Haram suka kama sojoji, suka ƙwace motocin sojoji. Wa'annan SARS ɗin a Maiduguri su ne suka kwato sojojin, suka kwato motocin sojojin. Saboda kaga mu mutan arewa still muna ganin amfanin su. To, an yi an rushe su, an kawo wata sabuwar hukuma ta SWAT. To, abin da muke kira gwamnati shine mu muna so gwamnati ta tsaye ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro a Najeriya. Ya zamanto gwamnatin tarayya ta mai da harkar tsaro ya zamanto shine muhimmin al'amari da yake gabanta sama da kowace ma'amala take gabanta. Na farko kenan. Na biyun su, muna son gwamnatin tarayya ta tsaya ta ba wa su wannan sabar jami'an 'yan sanda, a ba su wato koyarwa, a ba su isassun kayan fada da na yaƙi da za su iya tunkaran mutanen nan masu ɗauke mutane da masu zuwa ƙauyuka su rusa ƙauyuka, wato 'yan ta'addan nan da Boko Haram. In ba a ba su makaman da ya kamata a ba su ba, kuma ba a inganta wato welfare nasu ba, zan ce da wasu kenan walwalarsu ba, abin ba zai canza zani ba. Don haka muka ce mu za mu fara tamu zanga-zangar daga gobe Alhamis a arewacin Najeriya, jihohin mu 19 na arewacin Najeriya, domin kira ga shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya ta fito ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Kuma ba wai magana za su yi ba, su fito su ayyana kuma mu ga matsayin matakai da suka ɗauka na gaske domin kawo ƙarshen rashin tsaro a arewacin Najeriya. Shine dalilin da ya samu kai wannan taro. Na ukun su, muna kira gwamnatin tarayya ta duba yadda aka raba 'yan sandan Najeriya. Dole mu samu wannan matsalar arewa. Yanzu misali a jihar Lagos, 'yan sandan da suke jihar Lagos da ɗan sanda da mobile police sun kai mutum 43,000. Amma duk girman jihar Kano da faɗinta da yawan mutanen jihar Kano, in kaɗa 'yan sandan jihar Kano da constables wanda ba 'yan sanda ba ne kawai 'yan sandan suka jawo su 8,000 ne. Kaga dole an yi wa arewa a nan abinda dole wayannan masu harkar ta'addancin samu dama. Kuna nan gwamnan jihar Katsina ya fito ya faɗi cewar ƙauyuka 30, amma 'yan sanda 100 ne kaɗai aka ajiye su kula da wayannan ƙauyukan guda 30. Ya za a yi wannan abin a ce za a iya kawo ƙarshen tsaro a Najeriya? Don haka muke kira ga wannan suwatin da za a yi, gwamnati ta yanzu ta sa a ɗauki yara ma'aikin ɗan sandan nan, musamman wanda suka gama makarantu ɗin nan ba su da aikin yi, a ɗauko su a ɗebe su aikin ɗan sanda a kan kowace ƙaramar hukuma, sannan a mai da su ƙananan hukumomin nasu haɗu da 'yan sanda su yi aikin kawo tsaro a wa'annan yankuna na musamman ƙauyukanmu da ake musu wannan ta'addanci.
Me yasa sai a daidai wannan gabar kuka ɗago wannan batu na zanga-zanga?
Ai zanga-zanga yau watan mu 4 da fara zanga-zanga in ba ku manta ba. Mun yi a jihar Katsina, mun yi a Niger, sannan aka zo aka kama mu, aka tsaida mu, aka ce sai aka zauna aka yi magana da mu, manyan mutane suka ce a haƙura a ba jami'an tsaron wata 3 a ga ci gaban abin. To ku auna ku ga a wannan satin kurin kwana 7, ku auna ku ga mutane nawa kashe a tsakanin jihar Katsina da Kaduna Giwa Local Gamman, wannan garin Kidandan din da aka yi, da wannan gari na Niger a garin kusa Kagara da Shiroro. Ku duba mutanen da ake kashewa a gurin. Har an kai matakin da 'yan banga sun zo sun tarwatsa police station, sun karɓi bindigogin, sun je sun yi faɗa da su waɗannan 'yan ta'addan a jihar Niger. To kaga wani ai na kai mu cewar kamar ƙasar gwamnati tana nema ta zama ba za ta iya kula da haƙƙin 'yan ƙasa ba. Sannan ko yau da safe da jiya dare kun ga yadda aka kashe wasu mutane a Maiduguri, manoma yadda aka kashe su. So da kai sa dole mu ci gaba da wannan sai an kawo ƙarshen wannan rashin tsaro a ƙasar nan. A ayyana dokar ta ɓaci, Kuma mu ga me gwamnati za ta zo ta yi cikin kwana 5 nan, me ta zo da shi da za ta ba wannan sabon hukumar ta 'yan sanda domin a tabbatar da cewar an yi wani abu muhimmi a kansa.
Me yasa kuka rungumi wannan tsari na zanga-zanga a daidai lokacin da wasu daga kudancin Najeriya su ma zanga-zangar suke yi?
Ai zanga-zanga na gaya maka, mu muka fara zanga-zanga akan maganar rashin tsaron nan arewacin Najeriya.
Eh, amma me yasa kuka ga cewar kamar zanga-zangar ita ce hanya mafi a'ala?
A to tun da su yanzu ai shi mutumin arewa matsalar da ta same shi ne shi ba shi da shugabanci ne. Yanzu ka duba duk shugabannin kudancin Najeriya tun daga kan mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoninsu da shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, kalli yanda suka fita suka goyi bayan yaransu da suke wannan zanga-zanga, duk da suna wuce gona da iri akan NN SARS nan har su shiga police station su kashe 'yan sanda aka abuwa, amma shugabannin suna goyon bayan su. Amma mu na arewa duk lokacin da muka fito zami zaka ga cewar sai a tayar mana, a ce ba mu da kirki, a ce a yara ne marasa aikin yi, ba abin da ba faɗa kama ba. To yanzu gashi da suka fito suka fara, kalli inda gwamnatin tarayya cikin lokaci guda ta juya ta yi musu abin da suke so, amma gashi ba su daina yi ba. So da dama akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa da ake so a yi. To mu ma za mu yi, amma ba wanda zai samu a cikin tabbatar da wato ajanda ko ƙudurin wasu mutane, domin mun riga mun fuskanci ma 'yan siyasa sun fara shiga cikin al'amarin wanda ba za mu yadda mu a yi amfani da mu a kawo wato kamar wato rushewar ƙasa ko a kawo hargitsi a cikin ƙasa gaba ɗinta, ba za mu shiga irin abu irin wannan ba. Amma muna neman a biya mutanen arewa buƙatunsu da muradunsu na tabbatar musu da tsaro na dukiyoyinsu da rawukansu a ƙasar nan.
Amma kuma wasu na zargin da wasu da ke ɗaukar ɗawainiyar irin waɗannan abubuwa da kuke yi.
To ai da wanda suke ɗaukar ɗawainiyar mu, ai da ba za a bari a kama mun ba ko? Kuma da ai an ga yadda ƙungiyar mu ta zauna shekara da shekaru, kullum maganar mu akan abin da ya shafi al'umma ne wanda ba za su iya fitowa su yi magana ba, ko sun yi magana ba mai sauran su, akan su muke yi. Ba mu taɓa fita mun tsaya kan wani ɗan siyasa mu ce muna masa yaƙin neman zaɓe zama wani abu ba ma yi, ba al'adarmu ba ce. Kuma ku kun sha aiki da mu shekara 10 da suka wuce kun san mu, ba ku taɓa ganin ma irin wannan layin ba.
Wannan zanga-zanga na kwana nawa za a yi ta?
Zanga-zanga sai mun ga abin da gwamnati ta yi akan wannan abubuwa guda 5 da muka nemi ta yi. Sai mun ga ta yi wani abu muhimmi sannan za mu dakatar da zanga-zangar mu.
Kun yi ƙorafin cewa ba ku ware kowa ba, daga shugaban ƙasa, shugaban majalisa, duka 'yan arewa ne, sun nuna ba su da kishin arewa.
Na. Yanzu yadda shi mataimakin shugaban ƙasa ya tashi tsaye ya jawo hukumar 'yan sanda ya sa su a gaba cewa sai an ruguje wannan SAS ɗin, da yadda gwamnonin suka fito suke magana, da yadda gwamnan Lagos ya fita ya ce ya ba wa yaran nan miliyan 200 masu zanga-zanga wai a je a kula da wanda suka ji ciwo. Ai kaga alama ce ta suna goyon bayan mutanen su, da yadda shi kakakin majalisar ƙasar nan ya fito ya magana. Amma a arewa da muka fito muna magana zanga-zanga a kashe mutane da aka Katsina, ko gwamnan Katsina ka ji ya fito ya goyi bayan mu? Ko ka ji wani ɗan majalisa a Katsina ya fito ya goyi bayan mu? Ko kaji na Zamfara da muka je muka yi kwaji wani ya fito ya goyi bayan mu? Ai mutane ba mu shugabannin mu ne ba sa kishin mu, ba su damu da mu ba. Mafi yawa a cikin shugaban da muke zaɓa arewa ba al'umma su ce a gaban su ba, san zuciyarsu kawai da jin daɗin rayuwarsu na 'ya'yansu shine kurin a gaban su. Shi sa aka raina mu a ƙasar, komai ma sai a ɗauko a ɗora mana.
Ita kanta zanga-zangan nan da wayannan ke yi na a dakatar da aikin SAS wanda aka yi nasara, buƙata ta biya kuma ba su daina ba.
Na'am.
Ta yaya za ku tabbatar naku da zai zo gashi ana tsakar nasu da kuma ku fara bai kawo wata matsala a ƙasa ba?
To mu dai mun faɗi abubuwan da ya samu zami namu, mun ga mun faɗe su yanzu abu guda 5 muka nemi cewar gwamnati ta yi. Kuma za mu auna mu gani idan ta ɗauki guda ɗaya ko biyu muhimmai muka ga ta fara ma, mu za mu janye, za mu zanga-zanga. Abin da muke nema a tsarin da za mu yadda cewar an tashi tsaye akan a daina kashe mutane da satar mutane da ƙwace dukiyoyin mutanen arewa da aka bari wasu 'yan bindiga daɗi suna yi. Mu shine abin da muhimmin abin da ya dame mu, da kuma maganar zancen agreement da aka je aka sa hannu yarjejeniya tsakanin ita ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayya akan maganar kuɗin lantarki da aka ƙara aka rage naira 10 da wani abu, shi ma muka ce ba mu yarda da shi ba, a sake shi.
Abin da ke nufi, sorry, ya za ku yi ku tabbatar da siyasa ko ɓata gari ba su shigo ba, don da a yanzu haka na wannan ma da ake wasu sun fara kiran shugaban ƙasa ya sauka.
To in
Wannan ra'ayi ne na mutane in sun ce shugaban ƙasa ya sauka kuma shi ya rage wa kansa ya zaɓa kansa abin da, amma mu abin da muka yi da shi ne idan an ce ga gwamnati zaɓaɓɓiyar gwamnati da aka yi zaɓe aka tabbatar da cewa gwamnati zaɓaɓɓiya, to hanya mafi daidai da za a cire ta shine zaɓe ya zo a kaɗa ƙuri'a a canja ta. Wannan shine abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da shi. In shi shugaban ƙasa ne dan ƙashin kansa ya ce ya sauka daga shugabancin ƙasa, ba wanda ya sai tirsasa shi sai yayi.
Amma mu ba irin wannan zanga-zangan ce a gabanmu ba.
Ko za ka lissafa mana takamaimai mecece buƙatar ku? Ka yi batun bukatu guda biyar, a taƙaice ko za ka dunkule mana bukatun nan naku?
Na farko shine maganar gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Abinda muke nufi da wannan shine ya zamanto ta mai da magana harkar tsaro shine abu mafi mahimmanci a abin da ayyuka da abubuwan da gwamnati za ta sa a gaba akai a yanzu, kuma mu gan shi a ƙasa, ba wai kawai a faɗa ba, a aikace muka gan shi ba. Na biyun su muka yi magana cewar waɗannan jami'an 'yan sanda a ba su wato koyarwa ta yanda horo ta yanda za su tunkari 'yan ta'adda ɗin nan, kuma a inganta walwalarsu da makomar iyalan waɗanda aka kashe a cikinsu a sakamakon irin wannan karan bata tsakaninsu da wannan. Na uku muka ce ai Allah wadai da shugabanni zaɓaɓɓu da waɗanda aka ɗora mukamai a arewacin Najeriya da ba sa iya fitowa su tsaya su goyi bayan al'ummarsu, su nuna damuwarsu da abin da al'ummarsu suke ciki. Muka ce kowane jiha in sun zanga-zanga su fito su yi Allah wadai da waɗannan mutane. Na hudunsu muka ce muna so gwamnatin tarayya ta haƙura ta sasanta abin da ke tsakaninta da jami'a da ƙungiyar malaman makarantun jami'o'i, a buɗe jami'o'in nan yara su koma makarantunsu. Zaman su a gidan nan ba alheri ba ne ga ƙasar, kuma ana cutar da rayuwarsu. Ita kanta hukumar ƙungiyar malaman jami'o'in muna roƙonsu don Allah su canja tsarin da suke yi wajen in suna son su fito na fito da gwamnati. Wannan yajin aiki da suke yi ɗaliban yake cutarwa, duk manyan gwamnatin da suke riƙe da mukamai 'ya'yansu ba sa karatu a Najeriya. Saboda haka ba abin da ya dame su da maganar yaƙin neman wai sun tafi yajin aiki a Najeriya. Sai na ƙarshe mun ce ba mu yadda da wato yarjejeniyar da aka sa hannu tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya a kan maganar kuɗin wutar lantarki da aka rage naira 10 kurin a kai, aka ƙara kusan naira 40, aka cire 10 a kai. Muka ce ba mu yarda da wannan ba, a canja, a bar mutane a komar da su su diga biyan kuɗin wutar su yanda yake da mu haƙu mu ji da wannan wahala da talauci da tashin hankali da ke damu.